ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 28 ko? Haka ne? To, ana yawwa 28 ga watan 11 watan Zulƙada. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar huɗu ko biyar, 5 ga watan 6 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 90, haka ne ko? A wayanda suke rubuta wato namba, wannan shine darasi na 90 insha Allah ta'ala. Kuma za mu tashi gaba ta 7 daga cikin almafahimul khati'a, haka ne? Allati yurabba alaiha ba'd al-afradi fi ba'd al-jama'at. Wannan haka mun yi ko? Na bayan akai ko? To har yanzu malam yana mana bayani akan kurakurai da ake ainihin wato tarbiyyan matasa akai ko? Wannan shine darasi na 90. Kafin mu ci gaba akwai ɗan bayani kaɗan da zan mana. Za a ga rana ita yau da ta wuce, ranar Laraba, ban samu zuwa nan ba. Akwai ɗan uwa da ya zo ya gabatar da karatu, ɗaya daga cikin waɗanda suke da'awa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Kuma na ji daɗi yadda aka bashi haɗin kai. Ni ma gayyata ce ta same ni, abin da ake cewa bagtatan. Bagtatan. Akwai ɗaya daga cikin gwamnoni na Najeriya wanda ya zo da wani salo da ba a saba da shi ba. Mun sani duk lokacin da shekara ta ƙare ta demokradiyya, abin da muka saba ana yi shine a tara 'yan daudu, a tara karuwai da makiɗa da mawaƙa, a tashar holiya. Wannan shine abin da muka saba gani ranar 29 ga watan Mai a matsayin ranar demokradiyya ta zagayo. To wannan sabon zubi da aka yi, gwamnoni sun yi shekara ɗaya a ofis. To ɗaya daga cikin gwamnoni, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamaret Nasiru Ƙauran Gwandu, sai ya zo da wani sabon salo. Maimakon wannan tsari na kiɗe-kiɗe, yana so a cikin wannan shekara ɗaya a gayyato masa malaman addinin Musulunci su zo a zauna da shi, ya yi walima, ya gode wa Allah.
Sannan kuma a yi masa wa'azi, a yi masa nasiha shi da mabiyansa, inda ya kamata a faɗa mashi shi a faɗa mai, inda kuma ya dace a gaya ma mabiya su ma a gaya masu, sai kuma a ci gaba da tafiya. Wannan tsarin babu ko shakka taimakon Allah ya shigo a ciki, sai Allah ta'ala ya jeho shi hannun malaman sunna. Maimakon ya gayyato waɗancan, sai Allah ya sa ya gayyato malaman sunna. Kuma ɓangaren malaman sunna aka kira shugabanmu, ubanmu, jagoranmu, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah. Shi aka gayyato, a tare da shi akwai sakataren wannan ƙungiya a Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, yana cikin wannan tawaga, da babban Alaramma na ƙasa, sakataren alarammomi ko Alaramma Nasiru Gwandu, da mataimakin shugaban alarammomi na ƙasa Alaramma Ahmad Sulaiman. Ina jin na faɗi daidai ko? In ba daidai ba ne sai a gyara ba. E kar in ba wani mukamin wani. To babu ko shakka waɗannan su ne malamanmu, iyayenmu da aka gayyata. To kasancewa malaman ba a so su tafi haka nan ba, ya kamata a samu mai riƙe musu jaka. To ni ma sai aka ce in bi su saboda na riƙe musu jaka. Amma kai ka san wannan tafiya ba tawa bace, tafiya ce ta iyayenmu, don ba wanda zai gayyato iyaye kuma ya gayyato 'ya'ya. In dai iyayen to iyayen. To kamar yadda muka sani, a duk abin da aka yi a wurin ya bani sha'awa, babu ko shakka. Amma tsakani ga Allah babu abin da ya fi bani sha'awa irin kyakkyawar mu'amala, wato mu'amala ta uba da ɗa tsakaninmu da shugaba na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau. Waɗanda ba sa cikin tawagar sai su ɗauka cewa ni wani abokin tafiyarsa ne, saboda yadda yake mu'amalantar mu da sauran matasan malamai. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan gwamna, Allah ta'ala ya sa sauran gwamnonin Najeriya su yi koyi da gwamnan jihar Kebbi, wanda shine Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu. Ƙauren Gwandu a matsayinsa na gwamna ya zo da wani salo sabo, kuma wallahi wato hanyar gyara aka ɗauka, domin yawan yi wa Allah fasadi yana daga cikin abin da yake cusa mu cikin wannan masifa da ake. To amma sai Allah ya taimake shi cewa a kira masa malamai, kuma malaman a kira masa malaman sunna, saboda malaman sunna su ne za su iya faɗa masa gaskiya. To duk lokacin da ka samu mutum za ka ji ta bakinsa, idan kuma da abin da za ka faɗa mashi za ka iya faɗa mashi. Zan ɗan gaya mana gaba biyu ko uku sai in wuce. Gaba ta farko, akwai mutum biyu daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, Profeso Mansur Yalwa, haka ne ko? Da kuma Dr. Umar Dokaji. A matsayinsu na malamai suka ce, to tun da bawan Allah nan ya zayyana aikin da ya yi a cikin shekara ɗaya, kuma ya kira malamai su mai wa'azi, su mai nasiha, to abin da ya kamace mu shine abin da ya faɗa a takardar nan yayi, ko ba haka ba, ko bai yi ba. Waɗannan malaman sai suka shiga gari ba tare da ya sani ba, duk inda ya ce ya yi aiki sai da suka zagaya, saboda su tabbatar ko ya yi ko bai yi ba. Duk abin da gwamnan Kebbi ya faɗa a wannan takarda cewa ya yi project kaza ko kuma project kaza yana tafiya, malaman nan sun tabbatar sun gani da idonsu. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Bambancin malamin sunna kenan dan bid'a. Shi malamin sunna inda bai gani ba zai ce wallahi bai gani ba, ko ba haka ba? To sun zaga sun gani. A lokacin tafiyarsu sai suka haɗu da wasu dattawa, suka ɗauke su a mota. Su dattawan ba su san waye su ba. Suna tambaye su yaya ake aiki, suka ce ai wannan gwamnan Kebbi na yanzu shi baya son gargada a titi, in ya ji gargada sai ce a share titin ai sabo. Shaidar da dattawan gari suka bayar a kansa. Sannan daga ciki akwai wani dattijo ɗan fensho. Yaya gwamnan ku? Ya ce ba mu taɓa samun gwamna mai kula da haƙƙin mutane a ƙarshen wata irin wannan gwamna ba. Kaga wannan shaida ce. Yadda ka ji suna faɗa haka a duniya fa, to haka za a yi fa lahira.
A tambaye su shaida. Ya ce da zaran 25 ta yi, kowa zai ga albashin shi, kowa zai ga pensionsa. To wannan dalilai, ni dai shaksiyan gwamnan jihar Kebbi, wannan Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, na yi masa addu'a kuma na ƙara masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu a wurinmu ya yi kara da ya kira iyayenmu malamai cewa su zo kusa da shi, idan akwai daidai su faɗa mai inda ya daidai, inda ya saba su faɗa masa inda ya ainihin saba. Wannan alama ce ta mutum yana da kyakkyawan niyya. Tun daga mai wa'azi na farko, Dr. Jabir Sani Mai Hula, abubuwan da ya faɗa, ni da yadda na san Dr. Jabir Sani Mai Hula yana da sanyi, to ban da wannan ranar. Ku je ku hau midiya ku ji abin da ya faɗa. A ce ga gwamna zaune kuma shi kake faɗa ma wannan magana, daɗinka da malamin sunna. A'a, ai malamin sunna sak yake, a miƙe yake. To tun daga shi da aka zo kan Sheikh Kabiru Gombe, to lokacin da ake bashi bai ishe shi ba, amma sai da ya kutsa, tun da Allah ya sa kan nan yana ji akwai basira a Sheikh Kabiru Gombe, wato wata halitta ce ta Allah ta daban. A lokacin nan ya murɗa duk abin da ya kamata a faɗa wa gwamna na gaskiya, wallahi an faɗa masa. Ko ɗanka ka aje kana ma faɗa haka, iyakan abin da za ka faɗa mashi kenan, magana ta saboda Allah. Wannan shine abin da na ji. Don haka irin wannan wurin bayan da wani wa'azin da zan yi bayan magana waɗannan dattijai. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba zan manta da kalmar da yake faɗa ba. Ya ce, gwamna, ka sani mun tsaya gabanka ne domin Allah, don musulunci ya haɗa mu. Don haka ka sani ba ka da abin da za ka ba mu wanda zai hana mu faɗa maka gaskiya. Ana ganewa? Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah. Waɗannan malamai iyayenmu babu abin da ba su faɗa ba na wa'azi, kuma an saurare su. Bayan wannan kuma wanda aka yi gaban jama'a, gwamna ya sake ware waɗannan malamai ya ce to su zo a zauna, inda wani abin da ba su iya faɗa mai gaban jama'a ba, to ga shi ga su su faɗa mashi. Gwamnan jihar Kebbi na yanzu yana da alamun ruhin addini. Gwamna Ƙauran Gwandu, ni da yadda nake ganin gwamnoni daga nesa kamar wasu kuraye, shi dai alal aƙalli tunani na canja a kansa, domin akwai abin da ka ji kuma ka gani, yanayin mu'amalarsa da malamai, da mutunta malamai, da mutunta addini. Muna tuntuɓan malamanmu na Ahlus sunna na jihar, suka ce ai su yanzu alhamdulillahi, fatan su ma wannan gwamna na yanzu Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, suna fata Allah ya sa ya yi shekara 8. Da kuma ba gaba, wa zai so alheri ya canja mai, ya san inda zai fada? Tunda dai ya miƙe hanya kuma ya yarda da shawarar malamai, ya tafi shekara 8. In ma shugaban ƙasa zai zo fa ahalan wa sahalan, inda zai taimaki jama'a. Ana gane wannan? Dama me ake nema? Wa zai sauƙaƙa wa jama'a rayuwa? Akwai wani abin da ya yi wa mutanen jiharsa, Allah ya sa sauran gwamnoni su koyi da shi. Daga cikin abin da ya jefa Zamfara cikin fitina, hada illegal mining. Illegal mining, kwalkwalar albarkatun ma'adini ba bisa ka'ida ba. Yadda ake kwalkwalan ma'adinai ba bisa ka'ida ba a jihar Zamfara, kama ya ƙulun, yana cikin abin da ya jefa cikin fitina. Wannan gwamnan jihar Kebbi da kaja an ce comrade, to comrade ɗin ne, ko ba haka ba? Wani irin comrade ne. To sai ya ji labari, aka samu wannan comrade Nasiru Ƙauran Gwandu, aka ce ranka shi daɗe, a jihar kama ana tonan albarkatun ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Da kansa bai aika kowa bai ce yana so a je wurin. Ranar da ya sa a matsayinsa na gwamnan jihar Kebbi, ya sa rana zai shiga wannan dajin don ya ga abin da ake yi. Sai aka samu waɗanda ba su so ya je, sai a kawo irin motar nan mai ɗaukaka katafila, sai a gitta a hanya, wai lalacewa ta yi. Ɗan Najeriya, malam, ɗan Najeriya akan corruption, malam, bala'i ne. Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, ya ɗauki tawaga za a shiga daji da jami'an tsaro don a ga inda ake tonon arziki ba bisa ka'ida ba.
Aka yi ta sanya mashi abin da zai sa ya ce to tunda ba hanya a koma. Ya ce a nemo mashin ko a sake buɗe sabuwar hanya, amma yau dai sai ya ga wurin nan. Kuma ya nace ya tsaya tsayin daka sai da ya tabbatar ya je wannan wuri. Abin da zai baka mamaki, Nigerians, Ghanaians, Chadians, Malians, duka 'yan ƙasashen Afirka babu kalar da babu, hada masu jan kunne. Ana tonan arzikin Najeriya, gwamnati ma bata sani ba. Kai, Najeriya akwai sakaci mala. Dole yaƙi ya zo nan gaba, kawai sai ka ji bandit ya balle a jiha, ka rasa yadda aka yi. Da ya ga wannan abu da ake yi, ya ce gaba ɗaya ya dakatar da kowa ya kwashe kayansa ya bar gurin, kowa ya tashi. Duk wanda yake son tonan arziki ya same shi gidan gwamnati a yi tsari. Daga ciki kuma ya kafa musu tsari cewa in za a yi sai an ɗau 'yan jihar sa aiki, kuma sai an yi akan idon gwamnati, sai an yi ƙa'idoji. So gaskiya abubuwan suna da yawa, amma dai irin waɗannan don ya fi saura taɓukawa, wayanda suka bari ana haka a jiharsu ko aka haɗa hannu da su ana yi, shi yasa matsalar tsaro ba za ta wuce ba. Saboda in kuɗi ya shigo, soja sai su lalace, 'yan sanda su lalace, custom su lalace, immigration su lalace. Kai, idan kuɗi ya shigo babu wanda ba zai lalace ba. Sai a waye gari a yi ta kisan kai babu ka'ida. Shi yasa irin wannan abin da ake ba daidai ba ne, ya zama wajibin hukumomi su sa ido. Yanzu wannan gwamna da ya je ya ga abin da ake yi kuma ya tsawata, ai kaga an samu ci gaba. Ana gane wannan? Ana samun gwamnoni masu taɓukawa ɗaya ɗaya, ba mu ce duka sun lalace ba, kuma ba mu ce duka na ƙwarai ba ne, amma al'umma wasu kan yabawa gwamnoninsu. Ana ganewa? Daga ciki akwai gwamnan Nasarawa nan kusa, AA Sule, gwamnan jihar Nasarawa. Shi ma Allah ya zuba albarkatu a jiharsa iri-iri. Yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari ya sanya idanu akan albarkatun ƙasa da Allah ya ba jiharsa, jihar Nasarawa, kuma yake ƙoƙarin kiran 'yan ƙasar waje a zo a sa jari a tona arzikin nan a amfana. Kaga idan gwamna ne da kansa zai yi, kenan abin yana tafiya ƙarƙashin gwamnati. Idan ko za a bar mutane su yi ba ƙa'ida, sai a samu kashe-kashe. To daga cikin waɗanda muke ganin suna tsaye kan wannan akwai gwamnan jihar Nasarawa AA Sule, wato gwamna Abdullahi Sule. Muna roƙon Allah shi ma ya saka masa da alkhairi. Wannan matsala muna kira ga hukuma, duk inda ake da arzikin ƙasa a arewa, a yi ƙoƙari gwamnati ta sa ido akan cirarsa, akan tonon arzikin ƙasa. Kada a ƙyale shi a hannun mutane a ce unguwa kaza ana tonon zinari. An taɓa samun wani wuri bayan unguwanmu can ana tonon zinari, daga farawa sai wuri ya koma wurin karuwai, irin ba irin baɗalar da babu, wai ana tonon zinari. Da na faɗi gurin yanzu za ku iya gano shi, amma yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar mu ne ta Buhari. Allah ya taimake mu, ko gwamnati ce ta zo ta fasa gurin, yanzu dai wannan ya watse. A lokacin da maza ke tono kuɗi, mata kuma suna kawo kansu. In ka tono kuɗi sai ka saya. An gane karatun ko fassara? To kaga duk wannan baɗala ce da ake kawowa ta zahiri da za ta fusata Ubangiji, ko ba haka ba? Duk mai tsula tsiya je ya ɓoye tsula tsiya, sama ba a fili ba. Irin haka ba daidai ba ne. To ala ayi hal, wannan shine tafiyar da muka yi, kuma babu ko shakka na ƙaru da ilimi, musamman a ce ka ɗauki dogon lokaci kana tare da irin waɗannan iyaye dattawa waɗanda hidindimu kan musu yawa. Kuma daga wannan wurin na san shugaba ya sake hawa jirgi, shugaba Sheikh Abdullahi Balalau ya sake hawa jirgi ya buga wata da'awar. Haka rayuwarsu take, dole ka tausaya musu kuma kai musu uzuri. To wannan shine, Allah ya taimake mu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala shugabanninmu, Allah ta'ala shirye su zuwa ga hanya madaidaiciya. Yawwa, wayanda suke ba za su shiryu ba, Allah ya canja mana su da wayanda suke mafiya alkhairi. To za mu tashi gaba ta bakwai kenan ko? Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a allati yatarabba alaiha ba'd al-afrad fi ba'd jama'ati ad-da'wa. Yana daga cikin fahimta ta kuskure da ake tarbiyyantar da wasu ɗaiɗaikun mutane a kai, ko wasu ɗaiɗaikun mutane, shine ba'd al-afrad, wasu ɗaiɗaikun mutane kan tarbiyyantu a kai fi ba'di jama'ati da'awa, a wasu ƙungiyoyi na da'awa. Idan aka samu wasu ƙungiyoyi na da'awa, to sai a samu wasu irin mutane da wani irin tunani. Wani irin tunani ne? Taqsimud dini ila qushurin wa lubab. Sai su kasa addini gida biyu.
Cewa akwai baya akwai ƙwallo, ko ka ce akwai ɓawo. Ƙushur shine ɓawo, jam'i ne na ƙishiru. Ɓawo kenan ko ɓawon dabino, ba haka ke kiransa ba? An san wata leda ai, cewa akwai ɓawo akwai ƙwallo. Idan yanzu kana so ka ci gyaɗa, in ka ɓare gyaɗar, ɓawon shine ƙushur, ƙwallon shine mai, shine lubab, asalin abin da ake nema, lubbu kenan, ana ganewa, asalin abin da ake nema. To idan suka tashi sai su ce addini ya kasu gida biyu, akwai abin da ɓawo ne ba a da buƙatarsa, ba dole ba ne, akwai kuma abin da yake lubbu ne, shi wannan shine asali. A duk lokacin da ka mai da wani abu a addini ba ya da mahimmanci, wani abu ne yake da mahimmanci a wurinka, don haka shi kake yi, wanda baya da mahimmancin kushuru ne kawai. Kamar a littafi a ce maka hamish, ai kaga wannan shine asalin littafi, dan sharhin da ake na ba shine hamish ba na gefe. To kamar dai kushuru abin da ba dole ba ne, ga asalin magana, ga asalin karatu, wancan ba karatu ne ba. To raba addini gida biyu, malam ya ce wa hadha taqsim, wannan kaso da suke min ajali ihmali ma sammauhu bil kushuri, saboda su yi sakaci, su yi sako-sako da abin da su suke kira kushuru a wurinsu, ma asmauhu, ana ganewa, abin da su suka kira shi. Ba addini ba ne ya ware wasu ayyuka, wasu ibada ya ce musu kushuru. Ba addini ba ne ya ware wasu ibada ya ce musu wannan su ne lubab. A'a, wasu mutane ne da ake samu a wasu ƙungiyoyi na wa'azi ko wasu ƙungiyoyi na da'awa, sai su ce to wannan shine kaza, wannan kuma shine kaza. To raba addini gida biyu, to suna yin haka ne domin yin sakaci da wani yanki na addini, bi hujjati annahum mashguluna bil lubab. Idan ka ce wane me yasa baka damu da sallan nafila ba? Sai ce a'a, ai ni na mai da hankali kan farilla, domin ita ce lubab, ai ita nafila kushuru ce, ko da ita ko ba ta. Idan kai magana ma ustazu ne, sai ya kawo maka hadisi, ai annabi an tambaye shi cewa ya kake gani ya Rasulallah, idan na yi sallah biyar wa sumtu ramadana na yi kaza ne kaza adkhulul janna, qala na. Ba sai kawo hadisin ba, zai kawo maka shi, kuma haka ne. Amma ba zai kawo maka hadisan da suka kwadaitar akan tsayuwar dare da matsayin mai tsayuwar dare ba, akan kuma tsayuwar dare da annabi yake kafafunsa na kumbura. Ummuna Aisha ta ce ya Rasulallah, kai da aka gafarta maka, kai da baka da wata damuwa. Ya ce ya Aisha, afala akunu abdan shakuran, ya ba zan zama bawa mai godiya ba? Ko ba dan wani abu ba, dan gode wa Allah, ai na bauta wa Allah. Muna ganewa? Ashe kenan kai ma mabiyin Annabi Muhammad, ko domin gode wa Allah da ya baka gani, ya baka ji, ya baka fahimta, ya baka duk abin da ya baka. Jama'a muna gane wannan? Ko domin wannan dalilin, dan ka gode wa Allah ka yi sallah ko ka yi abin da ya shafi addini. To kaji yake cewa wai suna faɗin wai sun shagaltu ne da lubab. Wa hadha taqsim, irin wannan rabo ko mutahafitin la dalila alaihi min kitabillahi aw sunnati rasulillah. Wato irin wannan kaso kamar ka ce tufka ce da warwara, tufka ne da warwara, babu wata hujja akan wannan raba addini gida-gida, babu wani dalili akan raba addini gida-gida, wannan dalili babu shi. Ana gane wannan ko? Babu dalili. Dalilin kuma babu shi a Qur'ani, babu shi a sunnan manzon Allah. Balil adillatu, kai inda ba aka samu hujja, hujjar da ake da ita min alkitabi was sunna, daga alqur'ani da sunna, ala khilafihi, sabanin wannan ne. Ana ganewa? Sabanin wannan ne. Idan ka ce addini akwai ƙarami akwai babba, hujjoji sun tabbatar da sabanin abin da kai kake faɗa. Addini ba ya da wani ƙarami. Ana ganewa ai? Komi muhimmi ne, sai dai bai nuna babu wanda ya fi muhimmanci ba. Amma kar ka ɗauki wata ibada ƙarama, a'a, komi yana da girma. To kaji yake cewa Allah ta'ala yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi salmi, fi silmi ne go? Fi silmi go? Kafa. Kace ya ku masu imani, ku Ku shige cikin musulunci shiga ta gaba ɗaya. Ku yi wa musulunci shiga ɗaya a dunkule. Ba a yi wa musulunci ƙafa ɗaya ciki, ƙafa ɗaya waje. Ana ganewa? Musulunci idan za ka yi, za ka yi, idan ma ba za ka yi ba, to ba za ka yi ba. Amma ba ka yi wa musulunci ƙafa ɗaya ciki, ƙafa ɗaya waje. Wannan baya daga cikin abin da aka umarce mu da shi. Ana son idan bawa zai shiga musulunci ya shiga gaba ɗaya. To mu yanzu ya muka shiga? Eh? Eh, mun shiga gaba ɗaya kuwa? Eh? Mu da ma a ciki aka haife mu, ba shiga muka ba. Ya ake nufi kenan? Bi ma'ana, ga ƙarin bayani daga wurin malamai. Yake cewa ai fi kulli shara'i'il Islami, nan ba ana nufin ka shiga musuluncin ba kamar dama ba ciki kake ba. Abinda ake maka nufi a nan shine ka bibiyi kowace shari'ar musulunci. Duk abinda aka ce shari'ar musulunci ta zo da shi, kada ka ɗauke shi da wasa. Ana ganewa? Kar ka ɗauke shi da wasa. Ka ɗauki niƙabin mata, niƙabi na mata. Idan yanzu matata ta zo ta wuce ta nan wurin, fiskar ta a waje, sai aka samu maza kamar guda 20, yanzu kowa ya san yadda fiskar matata take. Eh, wannan barna ce, sannan ta zama fitina ga mutane. Ana fahimta? Amma da za ta wuce da niƙabi, ƙila ni kaina ban gane matata ce, ko ba haka ba? Ni kaina ban gane ta, in dai ba wani sani ne ma hijabin nata na gaske ba, da wani dalilin da zai sa ka iya gane ta, sai ka ɗauka mace ce daga cikin matan musulmi ta wuce. Don Allah, da wancan na farko da ake ganin fiskan matata a fili, da wanda matata ta wuce ba wanda ya ga fiskarta, wane ya fi soyuwa gare ni a matsayina na namiji mai kishi? Sai mutum ya zo yana ce maka ai niƙabi ba wajibi ba ne. Ana ganewa? Akwai wanda na ce mashi, shin wai menene amfanin niƙabi? Sai ce eh, kawai dai kare mutunci ne. Kawai dai kare mutunci ne, amma ba wani abu. Na ce to kare mutuncin mutum ya kare mutuncinsa, me matsayinsa? Ai addini ne. Na ce a'a, matsayinsa a ma'auni kare mutuncin kai, me matsayinsa? Dole da ya sauka cewa kare mutuncin kai wajibi ne. Sai na ce to kar ka manta da ka'idan nan, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa me? Fa huwa wajib. Sama da shekara 30 mu akan wannan muke, makarantar mu fahimtar muke na kuma akan ta muke. Mu a wurin mu niqabi wajibi ne kaulan wahidan. Mu a haka muke, mace ta rufe fuskarta mu a wajen mu wajibi ne, rashin rufe fuska laifi ne, mu haka muka fahimta. Ka duba Balin Niqabu Wajib, sunan littafi Balin Niqabu Wajib. Ka duba Limazal Niqab da sauran littafai. Akwai wanda suka ce mustahabi ne. To alhamdulillah, tunda an samu wanda suka ce wajibi ne da wanda suka ce mustahabi ne. Da cewa suka yi bid'a ne, to sai mu zo mu aje karatu mu tattauna. Amma in ka yadda mustahabi ne, aikata mustahabi, menene mustahabi a ta'arifi? Ma huwa al-mustahab inda al-fuqaha? Ya ku nake tambaya. Eh? Cewa suka yi al-mustahabbu, suka ce ma huwa ma yustahabbu lil insani wato fi'luhu, abinda ake so mutum ya aikata, fa idza fa'alahu al-insan, idan mutum ya aikata mustahabi, nala sawaban, ya samu lada. Wa in tarakahu, in ya bar mustahabi, la yu'aqab, ba za a yi masa uquba ba. Ko ba haka ba? Idan ko haka mustahabi yake, nala sawaban, kai baka san ka zama ka samu sawabu, baka so? Ashe kowa na son me? Na mana misali ne da shi. Akwai waɗanda ba sa ganin, wato ko da zan ga mutum matar shi ba ta saka niƙabi, ban cika damuwa ba irin a ce almajiri ne ko malami. Wannan dai matarka ce, ba matanmu ba. Eh? Idan muka ga fuskarta bai da wani amfanin da zai yi gare mu sai fitina. Sai dai ya zama mana me? La siyama idza kanat almar'a fa'iqatul jamal, musamman idan matar kyakkyawa ce. Shi yasa har gobe magana ta gaskiya, duk da cewa fahimtar Dr. Sani ko Professor Sani Umar Rijiyar Lemo na cewa Mata magabata ba san su da fitowa yin wa'azi haka barkatai ba ko? Shi ma kan wannan fahimta yake, duk kwanan nan duk mun ji jawabansa. Mu dama kan wannan fahimta muke, da muka ji bayanin sa sai ya ƙara ƙarfafan mu da ilimi a matsayinsa na babban malami na duniya. Ana ganewa? Na sha faɗan wannan ina maimaitawa. Mu ba mu yadda da muryar mace ba a bisa social media. Saboda muryar mace akwai magana a kanta, ko da ko karantarwa take. Amma ka kau da batun murya, ka kawo batun shiga a ma'auni na musulunci. Malama Zainab, 'yar gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wannan baiwa Allah nan, in dai ba wanda ya santa batun da, ina jin duk masallacin nan da wuya mutum ɗaya ya ce ya taɓa ganin fiskarta. Akwai? Da wuya a masallacin nan ɗaruruwan mutanen nan wani ya ce ya taɓa ganin fiskarta. Kuma yadda nake zaton nake wannan maganan, in dai ba wanda ya santa ba dama suna maƙwabtaka ko wani dalili, ina ganin duk ba a san fiskarta ba. Dalili shine bata sake wa duniya fiskarta ba. Ban taɓa ganin wata mata da take yin shiga ta musulunci ta kamala fiye da wannan malama Zainab, ‘yar wajen Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa. Ni ban san wata malama mai yin shiga ta musulunci irinta ba. A lokacin da akwai wasu malamai mata masu wa'azi suna buɗe fuska, suna sakin harshe. Wannan ita ce gaskiya, a ba mu tsoron kowa wajen faɗinta. Matan sun kasu gida biyu. Kaso na farko daga cikin matan muna ba su uzuri domin tsofaffi ne ta fuskar shekaru. Na san kama akwai wata malama a Katsina, akwai wata malama a Gombe. Waɗannan dattijai ne iyayenmu mata. To muna ganin suna da uzuri don sun buɗe fiskar su ko kuma domin sun saki murya sun yi bayani. Dalili kuwa muna ga sun kai shekarun da ba za su zama fitina ba ga kowa. Amma sauran malamai da nake gani mata a social media da sunan wa'azi, ka ga malama kyakkyawa a cikin namiji 10, 9 yana son ta. Ai magana ake ta gaskiya. Bai yiwuwa ki fito da sunan wa'azi ki zama fitina. Idan aka aje ki namiji 10, 9 zai ɗauka. Akwai matar da ko zaune ta yi, namiji in ya ganta ya san wannan duk inda ake neman mace, me ake cewa grade 1 ta kai. Ko ba haka ba? To sai ta zo ta zauna gaban kyamara, ga samari ba mata. Ba fitina ba ce? Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Wata malaman ma ta yi lalle mai kwalliya tana nuna shi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ana wannan abin da sunan sunna, a ba dai ta Annabi Muhammadu ba, ba dai sunna annabi ba, a ba dai ta annabi ba, sai dai in akwai wata sunna can daban ko ta shaidan, amma ba ta annabi ba. Don haka ko da malama ce ke ta sunna, to ya zama wajibi ki kare mutuncinki, ki kare mutuncin sunna. Bai yiwuwa a ce mace ta fito social media ta zama salidatul lisani, mace ta zama harshen ta a sake yana faɗin kowace irin magana. Mata cewa kai fala takhda'ana bil qawli, kar ku rinka lauya magana, kar ku rinka kakkarya magana, kuna karya zance. Fa yatama allazi fi qalbihi maradun, sai wanda yake da ciwo a zuciyarsa yayi kwaɗayinki. Wani irin marad ake magana? Maradu shahawat. Ka duba Taysirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Domin marad da yake samun zuciya, ya ataridul qalba maradan, ciwo biyu ne yake tinkarar zuciyar bawa, maradu shahawat da maradu shubuhat. Ciwo na shubuha shine tauhidin bawa ya taɓu sakamakon shiga rudani, kamar 'yan Shi'a, Mu'tazilawa da sauransu. Su suna da maradu ne na me? Na shubuhat. Sai kuma maradu shahawat, wanda wannan kowa yana iya kama shi gwargwadon yadda ya samu dama. Don haka waɗannan mata da suke fitowa fiskar su a fili a social media da sunan cewa ai sa niƙabi ba wajibi ba ne, ko da sa niƙabi ba wajibi ba ne, kamar yadda wasu ke faɗa, mu a wurinmu ma wajibin ne, kuma a haka muke har gobe, kuma mun gamsu da haka, kuma mun ga alfanu haka. Kuma waɗanda suke cewa ba wajibin ba ne, duk matansu na sawa. Akwai ba haka ba? Ɗaya ɗaya ke barin matansu su buɗe fiska.
Malami ya kunshe matar shi cikin niqabi kuma ya sa wasu su buɗe nasu matan. A to me aka yi? Ya zama mugunta. Tunda dai ka kunshe taka, ai ka san amfaninta. Ko ba haka ba? Yauwa, mu dama mun ce mun kunshe, kowa ya kunshe nashi. Tun farko kaifi ɗaya muke. Mun kunshe abin mu, kai ma kunshe naka. Baka gana ba, ban gana ka ba. Ko ba haka ba? Kowa ya ji da nashi. Ko ba haka ba? Yauwa. To ka ji yadda karatun yake. Magana ta gaskiya, a ji tsoron Allah, a kiyaye addini. Lokacin da za ka yi fatawa don wasu mutane su ce kai malami ne mai sauƙi ko wani haka, to kuma ka kalli ɓarnar da za a samu a wannan fatawar taka. Ana ganewa? Yau idan ka je ka Kinkinau, aka ce an tashi karatun nan na nizamiya wanda ake na class na 'yan sakandare, duk layin da ka kalla matan nan za ka gani fululu, kowace da irin wannan kalan yadi da niƙabi, wata da goyonta. Ba ka iya tantance mata aure da budurwa in dai ba da goyo ba. Fiskar kai ma wata magana ma babu, dan ba ɗaya da za ka ga fiskar ta ko ƙwara guda, ko ƙwara ɗaya ba ka gani. Idan ka ga wannan layin sai ka ɗauka duka nan kaɗai suka bi gaba ɗaya, yayin da ka koma wani layin sai ka ɗauka can suka bi gaba ɗaya. A lokacin da aka taso 'yan makarantar boko su kuma wata da skirt daidai gwiwa, wata kuma da wando kamar ɗan biri, haka dai, ko ba haka ba? A'a, to wai idan an bara mutum ya ce wai an zage shi. A'a, to ka mutu mana. To me zai dame ni ni? Ina gaya maka yadda addini yake. Duk abin da aka ce matan annabi sun yi, ni yanzu ba za ka mun hujja cewa wata mata ta zo wajen annabi tana son shi, annabi ya kalle ta ya kau da kai, wannan ba shi dalili ba, don matan nan ba tarbiyya annabi ba ce. Ce mun za ka yi ga wata rana ummuna Aisha tana yawo da fuska buɗe, ko kuwa ko Hafsa ko sauran matan annabi, tunda matan annabi sun rufe jikinsu kif, to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai mu muna gidan annabi, ai yadda annabi ya a gida ya killace matansa, yawwa, hatta 'yan cin abinci aka ce fa idza ta'imtum fantashiru. Allah ya ce in kun ci kun koshi ayi gaba, e kar a daɗe, a bar annabi ya gana da iyali. Wa inna li ahlika alayka haqq, ayi gaba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Kai malam, idan alqur'ani yana magana, ka san alqur'ani ne yake magana. Kuma a koma a tambayi malamai, ka duba Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ka duba ko wannan Tafsirul Karimur Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan, ka duba littafai daban-daban, zaka ga mafi yawa. Ka duba me ake cewa wannan littafin Tafsiru Ayatul Ahkam na Imam As-Sabuni, ko duk ya kawo. Abdullahi dan Abbas yana fassara wannan aya yudnina alaihinna min jalabibihinna, yace mace za ta rufe gaba ɗaya sai ta bar ido ɗaya dan ganin hanya. He, ko ba haka ba? Ido ɗaya dan ganin me? Hanya. To wai sai mutum ya riƙa cewa kamar hijabi ba niqabi ba komai ba ne, niqabi ya wuce ce mai ko ina mu je gaba. Ana ganewa? Yawwa, irin wayannan su ake magana masu mai da addini akwai babban abu akwai ƙaramin abu, duka manya ne. A ƙwarai kuwa, gaskiya ba daɗi, amma dai haka za a karɓa. To mu je abin da yake faɗa, yake cewa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar khalifofi na shiryayyu. Ana ganewa? Masu shiryawa, min ba'di, wanda suka zo bayana kenan. Addu alaiha bin nawajid, ku yi riko da sunna da ainihin me yake cewa turame, haƙorin daka ko haƙorin niƙa, turame. Ya ƙulu Dr. Umar Al-Ashkar ya ce wa min huna, daga nan za ka gano yajibul i'tina'u bi fi'lil a'mali, ya zama wajibi al'itina a kula da aikata ayyuka allati faradaha Allahu alaina, duk aikin da Allah ya farillanta mana a tsaya a kula da shi. Aw wajaba ilaina, ko haka ne, aw hubbiba ilaina. To ni ba gani nake, in kun ga ba karanta daidai ba ku gyara. Yawwa, haka ne ko? Aw hubbiba ilaina, ko aikin da aka soyar da mu shi. Mu kula da aikin wajibi.
Da duk wani aikin da aka soyar da mu shi, aka sa mana son shi. Kun gane magana? Akwai abin da ba wajibi ba ne, amma annabi ya kwadaitar da mu, ya soyar da mu wannan aikin, mu so aikin mu riƙe shi. To a nan ya zama wajibi gare mu mu riƙe aikin da Allah ya farillanta mana mu yi ta aikatawa. Aikin da aka soyar da mu shi mu riƙe shi babu wato babu wasa, mu yi ta aikatawa. Wa tarku ma nuhiya anhu min a'mal, da barin duk abin da aka hana mu na aiki. Li'anna zalika juz'un min al-iman. Aikata wajibi ko aikin da aka soyar da mu shi da barin abin da aka hana mu wani yanki ne na imani. An gane magana? Juz'un min al-imani ne, yanki ne na imani. Fal amalul matruku, duk wani aiki da ka bar shi baka aikata ba, wa in kana qalilan, ko da aikin ɗan kaɗan ne, yanqusu min al-imani bi zalikal miqdari, imaninka yana ragewa gwargwadon wannan aikin. Kun bayanci magana? Duk wani aikin da ka bari wanda ya kamata ka aikata shi saboda alherinsa, sai ka manta da shi baka aikata ba, ka bar shi, ka yi sakaci da shi, to sai imaninka ya ƙasa gwargwadon barin wannan aikin. Ana ganewa? Misali yau ƙiyamun laila ya ba dole ba ne. Yau ka yi ƙiyamun laili ka gani, ko da raka'a biyu, gobe za ka tashi da ƙarfin imani. Ana ganewa? Sai ka ji imaninka ya ƙara mai ƙaruwa. Idan gobe kuma ka sake tashi da azumi, sai ka ga ka sake zama mai wani mai imani sabo, domin imaninka yana samun sabis. Amma idan kai watsi da azumin da ake yi ba ka yi, kai watsi da sallah ba ka yi, kai watsi da kaza ba ka yi, kai watsi da kaza ba ka yi, sai a wayi gari imaninka yana yin baya, yana yin baya, gwargwadon sakacinka da aikin ƙwarai, gwargwadon yadda imaninka yake mai yake yin ƙasa. Shine wato yake cewa bi zalikal miqdari. Wa min huna, a nan ne yajibu an yatanabbaha alladhina yahununa min sha'anil amali bi sunnatir rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Wa'anda suke wasa, suke wulaƙanta aiki da sunnar annabi, ba su ɗaukai bakin komi ba, waltizamiha, suke sakaci da lazimta sunnan manzan Allah, to yajibu an yatanabbaha, ya zama wajibi su faɗaka ila khuturati mawqifihim. Yanzu an gane magana? Haɗarin matsayin da suka ɗauka. Duk mutumin da ya ɗau matsayi na sakaci da aiki da sunnar annabi, a faɗakar da shi yana cikin haɗari. Magana ta fito? Ko in koma in dawo? Duk wani abin da aka ce kaza sunna ne, waɗanda ba sa aiki da shi, ba sa aiki da sunnan annabi, ya zama wajibi a faɗakar da su haɗarin abin da suka ɗauka wa kansu na yin sakaci da aiki da sunnar annabi. Ana gane wannan? Duk wani abin da aka ce sunna ne, ku riƙe shi gyam. Kar wani ya zo ya ce muku ai jilsatul istiraha ɗin nan annabi bai yi ta bai da ya tsufa. Ikon Allah, kai wasu mutane akwai iya yi, ba dai yayi da ya tsufan ba, to mutun yanzu za mu fara. Ko ba gaba? Yawwa, mu ma tsufan yana nan zuwa, kuma shi tsufan nan ma dai ba sallama yake ba. Kaga dai ni ma nan ga yana ya fara gwada man alamu, duk da ba shekaru, ai ba sallama yake ba. Idan ba yi kake yanzu ba, ka bari sai ran da ka tsufa, ƙarshe ba za ka yi ba. A ce baka jilsatul istiraha sai ran da ka tsufa, to wai kana ma da garantin za ka tsufa? Eh, ana rige-rigen mutuwan matasa, ka zo ka yaudari kanka wai annabi ya tsufa. A ina ya tsufa? Kai, malam, wasu mutane suna da karambani, dole dai sai sun danna sunna. To kaji, wa qad ta'adda ba'du haula'i tawrahu, kai wani daga cikin waɗancan matsayinsa ma yana iya ƙara gaba, shine tawrahu, matsayinsa. Fa yasifu umuran min sunani, kaga mutum yana siffanta sunna aw addina, ko ya siffanta addini, bi annaha qushurun, ce wannan wani abu ne kawai ba dole ba ne ba abin nan. Ana maganar sittu Shawwal, mutum ce maka wai ba a Maliku bai ga 'yan Madina na yi ba. Maliku, eh, wai Malik ya ce wannan ba sunna ba ne. Malik ya ce ba sunna ba ne. Kai ka ce daga cikin wanda aka aiko mana akwai Malik din? Ko ba haka ba? Annabi Muhammadu shi Allah ya aiko, Kuma ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban har zuwa ƙarshe. Ya ce man sama Ramadana thumma atba'u ko sittin min Shawwal, ya ce kamar ya yi azumin mai ka siyami dar. So yanzu ana magana Annabi Muhammadu, ka kawo mutumin da aka haife shi bayan hijira da shekara 90, bayan hijira, bayan rasuwan Annabi da kusan shekara 80 aka haife shi. Eh? So kafin sa ba wanda ya iya addini. So ana yi magana, ku kuke sa ma a yi magana kan waɗannan jagororin. Da ko ba haka ba, magana ta gaskiya shine in dai Annabi ya yi abu. Shi yasa a wancan hadisin ya ce ku yi riko da sunnata, sai ya ce da sunnan kalifofi na masu shiryawa. Ba haka Annabi ya faɗa ba? A ce wannan ba a fara mayin sittu Shawwal ba, Umar ya fara, ko Abubakar ya fara, ko Uthmanu ko Aliyu. Ya zama me? Sai mu ce daga Annabi ya gani. Don waɗannan babu wanda ya taɓa ƙirƙiro wani aiki nashi ya bar na Annabi, ko aikinsa ya kishinci na Annabi, ba taɓa yi ba. To kaji, don haka yake cewa su sani wa nas'alullaha an ya'fu an haula'i, muna roƙon Allah ya yafe ma masu irin wancan tunani. Allah ya yafe masu. Eh, Allah ya yafe masu, ainihin ganar da su. To kaji, ya ce fa inna ad-dina kullahu, shi addini gaba ɗaya lubabun ne la qushura fihi, asali ne, babu wani dan bantale, wato addini baya da bawo, dan wani bantale da yake dan ƙarami. Wa in tafawatat umuru dini fil ahammiya, duk da al'amarin addini fa tafawatat, wato sun tsere wa juna a wajen muhimmanci, wani aikin ya fi wani aikin muhimmanci. Ana ganewa? Haka addini yake. Amma dai gaba ɗayansa menene shi? Babu abin da baya da muhimmanci a addini, sai dai a ce wani abu ya fi wani muhimmanci. Kenan ba za a ware wani abu ba a ce ba komi ba ne. Mun fahimci maganar malam? Kuskure shine ka ware wani abu kana ganin shi kaman ba komi ba ne. Yadda ka san ka ɓare gyaɗa za ka yadda ɓawo, saboda ba ita bace lubbu ɗin, ita kushuru ce, ko ba haka ba, ɓawa ce kawai. A'a, shi addini bai da wannan. Duk abin da shari'a ta zo da shi yana da muhimmanci, sai dai a iya samun wani abun ya fi wani abun mai muhimmanci. Shine maganar malam. Wala yufhamu min qawlina, sai dai ba za a fahimta daga maganar mu ba. Ba muna nufin, shi malam mai littafi ya ce ba muna nufi haza annana la na'tali, wato la na'tani, haka ne ko? Eh, la na'tani bil awlawiyat, wai ba mu damu da awlawiyat, abin da yafi, ana ganewa, abin da yake categories. Eh, shine alhamu falahamu ko? Yau aka ce awlawiyat, abu biyu ne suka haɗu. Ana gane wannan? Yawwa, kamar yanzu a ce za ka yi zakka kono, ai sadaka ce ko? Kuma zakka ce, gidanka kuma ba abinci, sai ka ciyar da iyalanka. A kar ka je ka ba da zakka kono kuma ka shiga cikin mabarata. To me aka yi? Aula ka ciyar da me? Iyalanka. Ko sadaka za ka yi, Annabi ya ce wabda abi man ta'ul, ka fara ciyarwa akan wanda yake wuyanka. Ana ganewa? Akwai aikin da shine aula ka fara yi. Kamar yanzu kana so kai layya kuma gidanka ba abinci. Ana ganewa ai? Sai ka ciyar da gidanka yafi kai layya. Kar ka je kai layya ka bar gidanka da me? To me akai? An ci nama na kwana 3, an yi yunwa na kwana 27. Wannan hadari ne. Goba haka ba? Yawwa. Sai dai idan gidanka ɗan ƙaramin gida ne zai iya tafiya da maneji. Ka za akwai mai mata ɗaya yaya biyu, wannan ko da yar dubara ka gadi yana iya riƙe su. Yawwa, a ta yar dubara da yan kame kame, ko da abincin mai tuwo tuwo ba matsala, zai iya. Ah, to mata ɗaya ce, yaya biyu da shi su huɗu kenan. Eh, yawwa, mu ire-iren mu ina za ka yi wannan ganganci? Eh, sama da kwanan mutum 50 a gidanka, sama da mutum 50, kowa na da kwano. Ai malam, idan ba buhun abin nan masara, ba buhun shinkafa tsaye, akwai hadari. Eh, akwai kes ba dan garabi ba. Don haka farko ba a ji kukan rago ba, a ga an murgino buhun me.
Shi yasa tsakaninmu da masara tsohuwar kokowa ce, har yanzu la galiba wala magaluba. Ana nan ana ta yi. Eh, bata kada mu ba, ba mu kada ta ba. Kokowar ta yi tsawo kuma ba mu so a raba, ai ta yi. Eh, idan mai rabawa ta zo, ita ce mutuwa sai ta raba. Eh, amma dai muna nan muna yi. Allah ya dora mu kan daidai. Don haka mutum abubuwa suka haɗu guda biyu, ka duba wanda ya fi muhimmanci ka yi shi. Ana ganewa? Kana da kuɗi, kana so ka sai riga, kuma kana so ka sai abinci. Da riga da abinci wanda ya fi? Suna nan da yawa, da an auna abu biyu za a ga ɗaya mai. Eh, don haka yake cewa wal ilmu wal amal wad da'watu ila Allah. Kar a ce ba mu damu da aulawiyat ba fil ilmi, a wajen ilimi. Ko da ilimi za ka yi, ai kaga tauhidi aula akan fiqh. Haka ne? Tauhidi aula akan duk wani ilimi. Haka nan alqur'ani aula akan me? Duk wanda ba shi ba. Haka nan wajen aiki da wajen da'awa. Ana ganewa ko? Dole da'awa a kalli wace da'awa tafi. Yanzu idan ka dubi birane, yaushe rabon da ka ji wani mutum ya zo birni ya ce yana sai da hatimin Annabi Suleiman? Izala ta kora shi ƙauye. Laifin izala ɗaya da bata bi shi ƙauyen ba. Masu zuwa birni su kafa wa'azin turmi suna ƙarya, su ce hatimin Annabi Suleiman, su ce hatimin hadda, hatimin kaza. Malam, da Allah ya kawo 'yan izala duk sai suka tona musu asiri. Sai aka gane ashe maƙaryata ne. Hatimin hadda kawai ka je ka zauna ka daki Ƙur'ani, shine hatimin hadda. Sai aka gane maƙaryata ne, izala ta tona musu asiri. Sai suka kwashe kayansu daga birane, yanzu birni an waye, sai suka koma ƙauye. To laifinmu 'yan izala, ya kamata mu bi su ƙauyen can ma mu dame su, amma sai muka ƙyale musu ƙauyen. Yanzu duk wanda ya tashi sai da maganin karatu, maganin farin jini, maganin kaza, sai tafi da wake sai da wannan yanzu a birni. Jama'a, kuna gane wannan? Bi ma'ana, da abin da nake so in kawo shine, yanzu da'awar ƙauye ta fi mahimmanci akan da'awa cikin birane. Ana ganewa? A ƙauye a yanzu maganar da muke, in ka ɗauki mustawan addinin gaba ɗaya, idan ka auna da'awan waɗanda ba musulmi ba, abokan zamanmu, kun gane karatun? Da'awarsu da tamu, abin da suke yi a cikin kaso 100 ba ma yin kaso 5. Wallahi in banda musulunci gaskiya ne da sun gama da mu. Abokan zamanmu, irin kuɗin da suke kashewa a kaso 100 ba ma kashe kaso 5. Wallahi ba mu kashewa. A ko'ina, duk inda ka sani, prison ne, asibiti ne, ƙauye ne, duk inda ka sani, a kaso 100 in sun kashe ba mu kashe kaso 5. Ana ganewa ko? To bar wannan, dawo cikin gida. Kowa musulmi ne, kamar yadda aka faɗa. Firka mafi haɗari, ƙungiya mafi haɗari su ne 'yan shi'a, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya sahabbai, wanda su ne arnan ƙarshen zamani. Ana ganewa yi? Mutum ya fake da ɗan wani rawani yadda ka san gammo, wai ya rasa wanda zai zaga sai Abubakar, ya rasa wanda zai zaga sai matar manzan Allah. Shi samu wa'annan ba ma kallon sa a matsayin musulmi. A ko kaɗan, duk wanda yake zagen Abubakar ba musulmi ne ba. A mu a haka muke. Eh, za ku daɗe ko mu gane ba, muna nan a haka. To kaji, kuma koran mu zai fita a haka muke. To mun yi sakaci da ƙauye, waɗannan mutanen sun karɓe ƙauye. Da haka in suna zanga-zanga, mafi yawa ƙauyawa ne ke zuwa zanga-zanga, daga ƙauyuka suke ɗebo su, ba 'yan gari ba ne. Don wani ma sai an nuna mai tashan mota bai sani ba. Idan ta ɓaci aka ɗan in aka yi menene na yaran 'yan duniya, aka yi uwar watsi, wai haka suke cewa, wai suna cewa wai an yi uwar watsi. To idan aka yi tsakaninsu da 'yan sanda ko soja ba daɗi, suka watse suka fashe, sai mutum ya riƙa tambaya ka hanyar tasha, saboda ba ƙauye ne na gaske, bai san ko'ina ba. Mun yi sakaci da sunan mu ahlus sunna, 'yan shi'a sun kama ƙauyuka. Ana ganewa? Wallahi jama'a, mu mai da hankali ƙauye, mu mai da hankali ƙauye. 'Yan izala mustawan unguwa, yanzu ba akwai izala garki ba, ku mai da hankali wurin wa'azin ƙauyuka. Ba akwai izalan amak ba, ku mai da hankali wurin wa'azin ƙauyuka. Kun ga ƙauye, kun ga ƙauye, ana cin mu da yaƙi a ƙauyuka. Shi yasa duk mutumin da ya tsare mana ƙauye a wurin da'awa ko karantarwa, wallahi muna jinjina abin da yake yi. Duk mutumin da ya tsare mana ƙauye a wajen da'awa.
Jama'a, muna gane wannan ko? Shi yasa a wannan tafiyar da muka yi, Bahaushe ce tafiya mabudin me? Mabudin ilimi. Dama dai matar muna da labarinta, matar gwamnan jihar Kebbi, ana ce mata Hajiya Zainab Ƙauren Gwandu. Ana ganewa? Mace ce tana cikin ƙungiyoyin da'awan mata wanda suke ƙoƙarin da'awa. To yanzu Allah ya ba ta dama suke gwamnati. Yanzu ta zama Her Excellency Hajiya Zainab Nasiru Ƙauren Gwandu. Allah ya maida ta me? Matar gwamna. Tsammanin da ake shi ne a ga ta yakice da'awa, ta koma me? Ta koma harkokin duniya. Haka ɗan adam yake in ya samu duniya mafiya yawa. Wannan mata sai Allah ya taimake ta, da'awar da take yi sai ta sake ninkawa, ta ruɓanya fiye da abin da take yi da. Duk abin da take yi, in aka ce akwai wa'azin mata, za ta bar abin da take ta je wajen wa'azi. Kuma inda zan baka aiki yau, in ce wannan mata Hajiya Zainab, matar gwamnan Kebbi, ka samo man hoto guda ɗaya da aka nuna ta babu hijabi, an baka aiki. Ko ina tana sanye da hijabin ta zumbulele wanda ke gwada maka tamu ce, ko ba gaba tamu ce, tunda dai tana sanya hijabi kuma tana rufe jikinta. Duk inda za a yi da'awa, mashin nawa ake buƙata, idan an gaya mata an gama sai a bayar a je a yi da'awa. Ta riƙe ƙauyuka sosai, don haka muke so su ta yi in dai za a yi da'awa, kuma da'awan ma ta sunna. Kuna ganewa? Da'awar sunna, duk abin da mutum yake yi, idan Allah ya jarabci mutum yana aikin Allah sai ya fita ya bari, saboda ya samu me? Duniya. To yau an wayi gari mijinta ya zama shine gwamnan jihar Kebbi. Wannan Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, matarsa Hajiya Zainab, muna roƙon Allah ya mata albarka. Hidimar da take wa addini da sunna, sannan gashi ta zama uwan marayu. Duk maraya idan aka ce iyaye sun rasu, ba sai an je a rubuto sunan shi kawai a shigar cikin foundation ɗinta na marayu. Duk abin da marayun nan suke buƙata a gaya mata. Haka nan uwayen marayun ma mata. Malam, irin wannan ayyuka aka sami mai yi, shi yasa wa'azin shugaba na rana ɗaya ya fi naku na shekara 10. Sai ku shekara 10, rana ɗaya in ya ce a bari dole a bari. Kai ko kai ta wa'azi, kai ta yi a banza da kai. So da haka wannan baiwa Allah, Allah ya taimaki musulunci da ita. Tana ƙoƙari wajen shiga ƙauyuka, tana ƙoƙari wajen taimakon malamai masu da'awa, tana yin abin da take iyawa. Sai dai abin da muke roƙa mata, Allah ya yi mata albarka kuma ya tsare ta da tsarewarsa. Da ire-irenta suna nan da yawa waɗanda ba su bar addinin ba don sun samu duniya. Duk mutumin da kaga ya samu duniya, irin muƙamin gwamna, kana fita cikin jiniya, kana dawowa cikin jiniya, a ce za a wa'azi ka je, za a yi da'awa ka je, za a yi kaza, wannan zaɓin Ubangiji ne. Idan Allah ya zaɓi bawa sai ya ɗore a kai, idan Allah bai zaɓi bawa ba sai ya ainihin aji. Sannan muna yabawa matan da ake gani matar gwamna da hijabi, wannan ba a saba gani ba. Mafi yawa gyale suke sawa, ko da suna sa hijabin sai su dawo su cire. Ana ganewa? Yawwa, ban so in ba da misali da wanda suka cire ne, don misalin ba zai daɗi ba, gara a bari ko. Amma ita wannan da bata cire hijabin ba, Hajiya Zainab Ƙauren Gwandu, ita bata cire hijabin ba. Akwai wata ma matar gwamnan Gombe, ko ina da hijabinta. Ana ganewa? Yawwa, in ka yi abin kirki mu faɗa, in ka tsula tsiya ba lalle ba ne mu faɗi, amma dai ka sani ba mu goyon bayan ka. Yawwa, alheri shi zai za mu faɗi, ba dan komai ba dan ai koyi da mutum a wajen me aikin alheri. To Allah ta'ala ya taimake mu. So don haka yake cewa ba wai muna nufin kar a ɗauki aulawiyat ba a wajen ilimi da aiki da da'awa. Fa hadha amrun yanbaghi an yakuna muqarraran wa ma'luman, abu ne tabbatacce sananne. Idan aka zo wajen da'awa to za a ɗauki abin da yake mafi muhimmanci. Walakin allazi nunkiruhu, abin da muke kyama, huwa tarkul juz'iyat, ka kyala wasu 'yan abubuwa na ɓangare na gefe, kana ganin su ƙanana sai kai watsi da su, ko ba haka ba? Walaumul ladhina yulzimuna anfusahum bisagiri wal kabiri min amri al-islami, ka koma kana zargin mutane dan sun yi riko da ɗan ƙaramin abu da babban abu na musulunci. Wani fa idan ya ga ka yawaita asuwaki sai ya sa maka ido, ha shi dai wani kullun asuwaki, kullun asuwaki, asuwaki wasa ne? Eh, Asuwaki wasa ne? Annabi yana ciwo, ciwon ajali. Annabi yana ciwon ajali. Ku duba wannan ku gani jama'a. Annabi yana ciwon ajali amma ya ce a sa mishi me? Asuwaki. Kenan asuwaki menene? Babban abu ne. To kaji in zan kawo su suna da yawa. Ba a rena wani al'amari na addini, duk abin da za ka iya aikata ka aikata. To kaji a wayi gari mutum yana zargin waɗanda suka lazimta wa kansu ƙaramin abu da babban abu na al'amarin musulunci wa sunnatul Mustafa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kam yu'athiru fi nafsi, malam ya ce da yawa wannan yana tasiri a cikin zuciyata. In ji malam mai littafi, menene ke masa tasiri? Mashhadu Umara ibn al-Khattabi, wani mataki da Umar ɗan Khattabi ya ɗauka inda ma tu'ina, a lokacin da ɗan aiken Yahudawa ya shigo masallaci kamar zai sallah, ya soki Umar ɗan Khattabi da wuƙa. Lokacin da aka soke shi, wada kala alaihi shabun, Umar yana nan kwance baya da lafiya, yana wannan ciwo na ajali, sai ga wani matashi ya zo wajen Umar. Wa qala Umar qaulan hasanan, sai Umar ya gaya mashi wata magana kyakkyawa. Falamma adbara zalika shab liyakhruja, lokacin da wannan matashi ya juya zai fita, wa kana thawbuhu tawilan, matashin kayansa yayi tsawo yana jan ƙasa. Ana ganewa? Kayansa yayi tsayi yana jan ƙasa. Da ahu Umar, Umar yana cikin ciwon ajali amma bai aje da'awa ba. A ba a barin da'awa dan an samu girma ko dan an shiga wahala, ci gaba ke aitai wa abu da rabbaka ne hatta ya atiyaka al-yaqin. Sai Umar ya ga wannan matashi kayansa yayi tsawo, wa kala ya ce yabna akhi, wannan shine iya girmamawa da Balarabe zai maka. Yace yabna akhi, ya kai dan dan uwana. Sai ya kira shi, qassir thawbaka. Hai Umar sarkin wa'azi. Eh, a inda ka matsa mutane da wa'azi dole kai bakin jini. Ba na taba gaya muku abin da aka yi ba wannan muna yan matasa haka. Sheikh Sanusi Khalil, Sheikh Sanusi Khalil na Kaduna, da yawa yana jin labarinsa. Ni na san shi tun yana matashinsa, unguwarmu ɗaya. Tun yana zuwa makaranta abin nan matashi yana ganiya, shi muka sani ma yana zuwa da manyan yayyenmu da malamanmu ana muƙabala ɗariƙa izala. A wancan lokaci duk muna ɓangaren ɗariƙa. Yau a zo kuma a yi aka da mu. Ka taɓa ganin an kada mai gaskiya? A'a. Sheikh Sanusi Khalil, su Sheikh Awal Jika suna da yawa. Sanusi Khalil ko ina wa'azi, lokacin ana tashin kiɗan kalangu, ko ina sai yayi kiɗan kalangu, haramun ne kiɗan ya tai. Sai mace ta zo wajen mai kalangu ta bada kuɗi ta ce a buga min kiɗan Sanusi Khalil sarkin wa'azi, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Wannan musamman za ta ce wa mai kiɗa nawa ke biya kaza, sai ta ninka ta ninka, ta ce to ba wancan kiɗan ba, so nake ka kaɗa man Sanusi Khalil sarkin wa'azi. A tafi lahira a haka da wannan taken Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Allah ya kai mu lahira a haka, a kira ka sarkin wa'azi, za ka kai da za ka kare. Ai ka an taimake ka wallahi. Allah ya sa mu bayyana a lahira a sarakunan wa'azi. A sarkin wa'azi alheri ne. Yace ya kai dan nan uwana, ka rage tufafinka, fa innahu an qali thawbika, shi yafi tsafta ga tufafinka ta daga sama akan a ce yana jan kasa. Wa arda li rabbika, kuma ya fi yardar da ubangijinka, Allah zai yarda da kai. Walam yamna'ahu ma huwa fihi, abin da yake ciki na mutuwa bai hana shi an yurshidar rajula ila amrin, zuwa ya shiryar da wani zuwa ga wani abu ba, wanda yu'adduhu kathirun minan nasi al-yawma min al-qushuri, wanda mutane da dama yau suna ƙirga wannan ba komi ba. Kawai ka saki tufafinka suna jan ƙasa, wasu na ganin kamar ma wannan ba komi ba ne. Allati la yajuzu, haka ne ko an yi una biha, wato a faɗar su kula da tufafi abu ne da ma da bai kamata a ma damu da shi ba a yanda suke kallo. To ƴan uwa, ina ta neman matsaya ban samu ba, amma ina ga na zo wajen zan tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.